To yanzu saboda Allah, wannan mutunta annabawa ne ko ci masu mutunci? Ga yana kuma cikin Sahihul Bukhari, al-mujalladul awwal, hadisi na 279 a cikin mujalladi na 1, wanda aka ce shi wai Annabi Ayyuba din, ga ya kamar yadda ya karanta shi cewa qal, ya ce baina Ayyuba, idan aka ce an Abi Hurairata, shine asalin hadisin, cewa shi Annabi Ayyuba wai ya kasance yagtasilu uryanan, yana yin wanka tsirara. Fa kharra alaihi jaradun min zahabin, sai ga yadda ka san fari kawai sun ci gaba da zubowa, zinariya ce. Faja'ala Ayyubu yahtasi fi saubihi, sai Annabi Ayyuba ya je ya kama tattarawa kawai, ya ɗauko rigashi ya kama tattarawa cikin rigashi. Fanadahu rabbuhu, sai ubangijin shi ya kira shi ya ce, a'a, yanzu kai duk abun da na baka bai wadatar da kai ba? Ya ce, a'a Allah, ba zan wadatu da irin arzikinka ba. Tambaye shi ne, me ya kawo zancen tsirara?
Da wannan kalmai ma.
Eh, me ya kawo kalmar kawai ka ce tsirara? To yanzu da ka kawo wannan bayanin, ba dan na samu malamin sai fassara ba, shi yasa na ce wannan hadisin na daɗe ina son karanta shi, na ce da na fassara cha za su yi sharri ne, sai ga malamin su ya fassara. Saboda haka ku gane abin da ke cikin waɗannan hadisin.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da godiya da kirari sun tabbata ga Allah madaukakin sarki, wanda duk Allah shiryar da shi shine shiryayye. Wanda Ubangiji ya batar da shi ba za ka taɓa samun mai shiryarwa ba a gare shi. Allah ka nuna mana tafarkin gaskiya ka ba mu ikon bi, ka nuna mana tafarkin ƙarya da barna da bata ka ba mu ikon ƙaurace masa. Salati da ɗaukakan daraja su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da alayan gidansa da sahabbansa da dukkan waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa zuwa ranar sakamako. Wannan shine kashi na 44 ko 43 cikin warwarar shubuha da martani da raddi da muke wa Yahaya Dan Masussuka. Wannan mutumi da yake jagorantar al'umma wajen ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, wanda da'awarsu ta ginu akan cin mutunci da kuma ƙaryata dukkan wani abin da ya tabbata daga annabi na aiki ko magana ko sifa wanda ya tabbata daga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. A wajen su Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama bai aikata komai ba a rayuwarsa face karatun Alkur'ani. Don haka babu wata magana da aka samu daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda wannan magana take da tasiri wajen fahimtar saƙon Alkur'ani mai girma. A daidai lokacin da su kuma suka zauna suna bayanin abin da Alkur'ani ya kunsa, suna hararo, suna gano hukunce-hukunce daban-daban daga Alkur'ani mai girma. Amma shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba shi da wannan iko, ba shi da wannan dama. A daidai lokacin da ake taskance maganganunsu a shafuffuka na zamani daban-daban, su kuma suka ce shi annabi babu dama a taskance maganganunsa, babu dama a taskance ayyukansa domin 'yan baya su amfana. A wannan karo ya haɗa masussuka ya kutsa ne cikin Sahih Bukhari, ya kawo wani hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake magana akan annabin Allah Annabi Ayyub. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana ba mu labari cewa lokacin da Annabi Ayyub yake wanka, sai ya zamanto duk lokacin da zai zuba ruwa a jikinsa, to sai ya zamanto fari ne na zinari suke kwararowa daga jikinsa. Annabi Ayyub ya riƙa tattara su yana zubawa a cikin tufafinsa. Allah ya kirayi Annabi Ayyub cewa, shin Annabi Ayyub, ban wadatar da kai ga barin wannan arziki ba? Annabi Ayyub ya ce, ya Ubangiji, bani da wadatuwa ga barin arzikinka. Ya haɗa masussuka gabar da ya ɗaure masa kai shine, dan me za a ambaci tsaraici, dan me za a ambaci cewa Annabi Ayyub yana wanka tsirara? Ya ce wannan aikin mutunci ne ga annabin Allah Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam. Dama shi yana da wani salo, idan yana so ya karyata ayoyin Alkur'ani mai girma, to yakan dogara ne da hadisan manzon Allah. Sai ya ɗauko wani hadisi, sai ya fassara shi ko koyi bayanin sa, ya ce ai hadisin ya karantar da cin mutuncin annabi ko hadisin ya karantar da ta'addanci. Amma kuma yana sane da cewa ire-iren waɗannan hadisai da ma'anoninsu suna nan a cikin Alkur'ani mai girma. Ka ɗauko a hadisin da ya fi kawowa wajen bayanin cewa hadisai suna karantar da ta'addanci shine umirtu an uqatila nas. Yana faɗin wannan ne a daidai lokacin da yake kawar da kai ga barin ayoyin Alkur'ani da suka zo da ma'anar wannan hadisi. Amma ya yi haka ne don ya barka da fahimta. Yana so ya nuna maka saƙon cewa yadda wannan hadisi ya karantar da ta'addanci, to haka nan dukkanin ayoyin Alkur'ani da suka zo da ma'anar wannan hadisi su ma sun karantar da ta'addanci. Idan ba haka ba, umirtu an uqatila nas, an umarce ni da na yaƙi mutane hatta ya shahadu, har sai sun ba da shaida cewa babu abin bauta bisa cancanta sai Allah. Amma kuma ga ayacin Alkur'ani, Allah ce qatilul ladina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir. Ga yaƙi waɗannan da ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ranar tashin alkiyama ba. Allah ce wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu, ba sa haramta abin da Allah ya haramta, ba sa haramta abin da manzon Allah ya haramta. Wala yadinuna dinal haqqi, ba sa addini addini na gaskiya. Allah ce ku yaƙe su.
Min alladhina utul kitaba, na daga waɗanda aka ba su littafi, hatta yu'tul jizya an yadin wa hum saghirun, har sai sun ba da jizya hannu da hannu, suna kaskantattu, suna wulakantattu. To sai ka wancan hadisi dan ya nuna maka ko ya maka isharar cewa wannan aya ita ma tana karantar da ta'addanci, amma ba zai faɗa ba tun da ya fake da Alkur'ani mai girma. Kamar haka ne ya ɗauko wannan hadisi ya yi suka a ciki da irin abin da ya zo cikin Alkur'ani mai girma kan annabin Allah, Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Babban abin da ya ɗaure wa ya haɗan masussuka kai har ma ya fito yake suka ga wannan hadisi shine dan me za a ambaci tsaraici, amma kuma ɗaya hannun yana sane da cewa Annabi Adam alaihi salatu wassalam Allah ya ambaci wani abu makamancin wannan a kansa. Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, Ubangiji ya bamu labarin wankansa da yayi. Allah ce: "Wadhkur abdana Ayyub idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu bi nusbin wa adhab." Allah ce ka ambaci bawan mu Annabi Ayyub lokacin da ya kirayi ubangijinsa, ya ce: "Ya Ubangiji, lallai ni shaiɗan ya shafe ni da wahala da kuma azaba." Allah ce: "Urkud bi rijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab." Allah ce ka yi duka da kafanka, ga abin wanka nan tare da kai, baridun mai sanyi, wa sharab da kuma abin sha. Kaga Alkur'ani ya yi mana nuni zuwa ga wankan nan da manzon Allah dai ya ba da labarin sa a cikin hadisin sa. Alkur'ani ya ba mu labarin wannan wanka domin Allah ce: "Hadha mughtasalun baridun wa sharab." Ga abin sha nan, wato ga abin wanka nan tare da kai, baridun mai sanyi, wa sharab da kuma abin sha. Idan maganar tsaraici ne, to sai mu koma cikin Alkur'ani mai girma mu ga cewa shin ya haɗan masussuka zai da cewa Annabi Adam ya yi tsaraici? Zai yarda cewa cin mutunci ne ga Annabi Adam? Wanda al'ummar musulmi ba haka suke kallon ayoyin ba da hadisan. Ubangiji subhanahu wata'ala ya bamu labarin Annabi Adam da matarsa na Hawwa'u. Allah ce: "Fadallahuma bi ghurur falamma zaqa ash-shajara badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna." Ubangiji ya bamu labari a cikin Suratu Taha. Allah ce: "Fadallahuma bi ghurur." Iblis yayi musu nuni ta hanyar rudi, yayi nuni ga Annabi Adam da Nana Hawwa'u ta hanyar rudi, ya ruɗe su su saba wa Allah. Allah ce: "Falamma zaqa shajara," yayin da suka ɗanɗan wannan bishiya da Ubangiji ya hana su su ci ɗan itaciyarta, Allah ce: "Baddat lahuma sau'atuhuma," sai tsaraicin su ya bayyana, inji Ubangiji subhanahu wataala. Ashe idan da wancan ya zamanto cin mutunci, to ya kamata ya haɗan masu suka ya kalli wannan shi ma a matsayin cin mutunci, wanda mun san wannan ita ce manufarsa. Amma duk al'ummar musulmi na tarihin duniya da faɗin duniya sun shekara dubu da ɗoriya suna karanta wannan aya, ba su taɓa kallon sa a matsayin cin mutunci ga Annabi Adam ba. Al'umma sun yi shekara dubu da ɗoriya suna karanta wancan hadisi, ba su taɓa kallon sa a matsayin cin mutunci ga annabin Allah Annabi Ayyuba ba. Haka Ubangiji ya faɗi aya makamancin wannan a cikin Suratu Taha. Allah ce: "Fa akala minha fabadat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alaihima min waraqil janna." Ubangiji ya ce: "Fa akala minha," su biyun suka ci daga wannan dan itaciya da Ubangiji ya hana su su ci. Allah ce: "Fabadat lahuma sawatuhuma," sai tsaraicin su ya bayyana, inji Ubangiji. Haka Allah ya faɗa, tsaraicin su ya bayyana, suka yi tsaraici. Babban abin tashin hankalin ma shine Allah ya ce su biyu ne, da Annabi Adam da Nana Hawwa'u, kuma a gaban abokin adawansu shine Iblis. Fabadat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yaksifani alaihima min waraqil janna. Amma al'ummar musulmi da suke da wankakkiyar zuciya ba su taɓa kallon wannan a matsayin cin mutunci ga Annabi Adam ba, kamar da ba su taɓa kallon wancan a matsayin cin mutunci ga annabin Allah Annabi Ayyuba ba alaihi salatu wassalam. Har Allah ce: "Wa asa Adamu rabbahu fagawa." Annabi Adam ya saba wa ubangijinsa, fagawa, sai ya zamanto mai laifi. Wannan shine salo da ya haɗa musu suka yake bi wajen ƙaryata Alƙur'ani mai girma a fakaice. Ba zai fito kai tsaye ce maka yana ƙaryata Alƙur'ani ba, amma zai ɗauko wani hadisi cikin hadisan manzon Allah ya bashi fassara kuma ya bashi mummunar ma'ana, sannan kuma a ɗaya hannun sai ce to wannan hadisi ƙarya ne. Amma kuma yana sanar da cewa akwai makamancin wannan a cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Abin da yake so ya nuna maka shine kamar yadda wannan hadisi ke ɗauke da sako kaza, to haka ma wancan aya ke ɗauke da sako kaza. Saboda duk raddin da muke masa baya iya cewa komai akan abin da muke faɗa masa, kuma yana ishara ne zuwa ga su arna waɗanda suke masu suka ga Alƙur'ani, masu suka ga addinin Musulunci. Yana taya su ne cewa in za ku soki Alƙur'ani, to ni zan soki hadisi. Su suna sukan Alƙur'ani mai girma, shi kuma yana sukan hadisan manzo Allah. Kaga ya taya su aiki kenan. Da wannan shi yasa muka kira shi suna wakilin arna. A shari'ar Musulunci babu inda aka ce yin tsaraici haramun ne. Inda yake zamantowa haramun shine lokacin da mutum ya bayyana tsaraicin sa dan waninsa ya gani, a nan ne yake zamantowa haramun. Amma idan ba haka ba, ai ɗabi'a ta wanka, mutum yakan je ne tuɓe kayansa ya wanka. Haka nan mutum yakan je ban ɗaki ya wanka domin biyan buƙata, haka nan yakan je ya tuɓe domin biyan buƙatarsa na tsuguno. Wannan samsam baya zamantowa haramun. Da cewa an samu aya ko hadisi ko wani nassi da ya nuni ga cewa yin tsaraici haramun ne, to sai a ce ai hadisin ya saba wancan aya ko ya saba wancan hadisi.
Don haka dai Annabi Ayyub ya yi wanka, kuma manzon Allah ya ce ya yi wankansa tsirara. Wannan baya zamantowa cin mutunci. Dama ɗabi'a ta wanka mutum yakan yi tsaraici. Idan ko mutum zai yi wanka sanye da kayansa a jikinsa, to wannan baya zamantowa ya wanke jikinsa, sai dai a ce ya jika tufafinsa ko a ce ya wanke tufafin da ke jikinsa. Da haka wannan samsam baya zamantowa cin mutunci ga annabin Allah Annabi Ayyub alaihi salatu wassalam, kamar yadda ya haɗa masa suka ya zamanto ungulu mai neman najasa, ya sauka akan wannan hadisi kuma ya ɓatanci ga hadisin dan ya cimma wancan babban manufa tashi na ƙaryata hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Idan kuma ambaton kalmar tsaraici a cikin hadisin ya zamanto laifi, ya zamanto cin mutunci ga annabin Allah Annabi Ayyub, to ko shakka babu ya kamata ya zamanto cin mutunci ga Annabi Adam, kamar yadda Alkur'ani ya faɗa cewa fabadat lahuma sau'atuhuma, tsaraicin su ya bayyana, inji Ubangiji subhanahu wata'ala. Da aka al'ummar musulmi ba sa kallon wannan ko wancan din a matsayin cin mutunci ga annabi cikin annabawan Allah. Wannan shine a taƙaice raddi akan wannan mas'ala. Insha Allah sai mun haɗu a cikin kashi na 44 cikin warwarar shubuha da raddi da muke wa haɗin masussuka. Daga ƙarshe insha Allah za mu saka addu'ar da yi wa kansa a cikin wannan bidiyo domin ya zamanto mun rufe wannan karatu namu da addu'a da yayi.
Rusa shi. Allah ya rusa 'yan tatsine, Allah kuma ya ruguza aƙidar Kala Kato. Duk inda aƙidar Kala Kato da tatsine take, ina fata Allah ya rusa ta, Allah ya ɓadda ta a doron ƙasa.
Allah Ubangiji ka taimaki mai gaskiya, Allah ka ƙarfafa wanda yake kan gaskiya. Duka wanda yake da nufin ya ga ya lalata addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ka yi mana maganin sa, Allah ka yi masa mummunan kamu, Allah ka kawo mana ƙarshen lamarin sa, Allah ka wulaƙanta shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.